الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باقي والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan ce na Lahadi 27 ko da 8 ga watan Safar a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 9 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah na Sheikh Uthman Ibn Fodi, Allah ya ƙara masa rahama da jin kai, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya'us Sunna wanda ke unguwar Gwammaja, rukunin gidajen 'yan majalisu a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 17. In ba manta ba, muna karatu cikin babi na huɗu, babin da Shehu ya kira shi da babun fi bayani ɗariƙis sunnatil muhammadiyya fi babil imani wa bayani ma ahdathahu an-nasu fihi min al-bida'i shaytaniyya. Babin da yake bayani akan tafarkin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen batun imani da kuma bayanin abin da mutane suka kirkira a wannan babi na bid'o'i na shedan. Allah ya tsare mu. Mun tsaya inda Shehu ya ce fa'iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Ma'ana ya kawo wannan hadisi da yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, hadisin umirtu an uqatila nasa. To Shehu ya ce wa qadin aqada al-ijma'u ala anna man aqarra bis shahadatayn. Ijma'in malamai na musulunci tun daga kan sahabbai da tabi'ai da wanda suka biye musu da kyautatawa ya riga ya kullu bisa ga cewa duk wanda ya tabbatar da shahada guda biyu, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, shaidawa babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah kuma Annabi Muhammadu manzan Allah ne. To duk wanda ya yarda da waɗannan shaidawa guda biyu, jarat alaihi ahkamul islamiyya, hukunce hukuncen musulunci za su gudana a kansa. Shehu ya ce fayuna kahu, za a aura daga wajensa kuma za a aura masa, ma'ana alaƙa ta auratayya za ta gudana tsakaninsa da musulmi. Domin idan baka yadda da shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi ba, to ana iya aura daga wajenka amma ba a aura maka. To amma a nan ana nufin za a aura maka kuma za a aura daga wajenka. Shi kafiri ana iya auren yarsa ko da kafirar ce ita ma. Saboda me? Saboda kafiri idan ya auri musulmi gaba ya ci, amma musulma ba a aurar da ita ga kafiri, domin idan musulma ta koma ƙarƙashin kafiri kuma baya ta ci. Shi kuma musulunci so yake a ci gaba, kar a yi me? Kar a ci baya. An gane ko? Wannan ta fuska ɗaya kenan. Ta fuska ta biyu, a asali namiji shi ke da iko akan mace. In dai namiji lafiyayyen namiji ne, abinda nake nufi da lafiyayye yana yin aiki irin na mazantaka. Aikin mazantaka shine shugabanci akan iyali, sawa da hanawa, umarni da hani, jagoranci mai kyau. To ba a da haufi a ɗauki mace kirista a bashi aure, saboda ana sa ran insha Allahu shi zai rinjaye a kanta. To amma ita ko musulma mace, idan ka ɗauke ta ka miƙa ta ga kafiri ko kirista ko mushriki ka ce ya aure ta, to shi ma in dai yana da cikakkiyar mazantaka ta jagoranci, to kaga kenan zai kautar da ita daga kan turba madaidaiciya, zai kai ta zuwa ga gurɓataccen tafarki. Kuma duba zuwa ga asali, ita mace saboda rauninta, duk abin da mijinta yake a kai shi take bi. An gane ko? To wannan shine da ire-iren su dalilan da suka sa shari'ar musulunci ba ta yadda ba musulma ta auri kafiri, amma an yadda shi ita kafira ta auri musulmi.
Shine Allah ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abadun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Kada ku aurarwa da mushrikai ƴaƴanku, an gane ko? Hatta yu'minu, sai sun yi imani. Wala abdun, bawa, mu'minun, mumini, khairun, yafi alheri, min mushrikin, sama da ɗa mushriki, walau a'jabakum, ko da shi wancan ɗan mushriki yana burge ku. A ƙarshe sai Allah ya ce ula'ika yad'una ilan nari, kuma matsalar suna ja ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi idni wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. To wannan dangane da auren mushrikai kenan, kada a aura musu. Amma dangane da musulmi ya auri mushrika, Ubangiji ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan. Allah ya ce al-yawma, a wunin yau, yana nufin ranar Juma'ar da Annabi ya yi Arfa a hajjin bankwana. Wahilla lakum at-tayyibat, duk wani abu da kuka sani da mai daɗi an halatta muku shi. Idan aka ce abu mai daɗi a yaren musulunci, ba wai zaƙin magi ko zaƙin gishiri shine daɗi ba, a'a, duk abin da ba zai cutar da lafiya ba sannan kuma Allah ya halatta, to wannan shine mai daɗi, ko da ɗanɗanansa kuwa tsami ne da shi. Domin akwai abubuwan da halal ne cinsu, amma ɗanɗanansu a baki kuma tsami ne ko makamancin haka. Kaga itacen maɗaci yana cikin addayibat, amma kuma ɗaci ne da shi. To da haka daɗi a musulunci daban da daɗi a al'ada. A al'ada daɗi abin da ya daɗi a baki, amma a musulunci daɗi abin da Allah ya halatta kuma baya cutar da lafiya. To wannan shine tayyibat. A cikin auratayya akwai tayyibat, a cikin abinci akwai tayyibat, a cikin abin sha akwai tayyibat, a cikin tufafi akwai tayyibat. Ma'ana duk cikin waɗannan akwai halal, akwai kuma wanda bai halatta ba. At-tayyibatu fil ma'akil wal masharib wal malabis wal manakih. To da ka Allah a dunkule ya ce a yau duk wani abu mai daɗi mun halatta muku shi. Wa da'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, abincin Ahlul kitabi halal ne ku ci. To a nan malamai suka ce abinci banda wanda aka dafa dan addini, ana nufin abincin yau da gobe. Domin shi abincin yau da gobe hukuncinsa yana bambanta da abincin da aka yi shi dan me? Dan hidimar addini. Kamar tuwon sallah matsayinsa daban ne, kamar ragon sallah matsayinsa daban ne, ba kamar sauran raguna da ake ci yau da kullum ba ne. Shi yana da hukunce-hukunce. Shi yasa ko a shari'a zaka ga shi ragon sallah akwai dokokinsa da ka'idojinsa, sai ya kai shekara kaza, sai ya kuɓuta daga aibi, sai ya kaza, sai ya kaza. Ba a haɗuwa mutum biyu a yanka rago a haɗa kuɗi, sai dai babbar dabba, to wannan ita ake haɗa kuɗi, amma wancan sai dai mutum ɗaya ya siya, sai dai ai tarayyar lada. To kaga wannan a yankan ibada ne wannan ka'idojin. Amma a yau idan kana so ka ci naman ka cin yau da kullum, ku dubu ma ku je ku haɗa kuɗi ku sayi rago, ina ruwan wani da ku? Kuma ragon ba gurgu ba, ko makaho ne ko kuturu ne ko ma menene, ku siya ku yanka. Amma kaga in kwa na layya ne sai ya cika sharuɗa. Manzo Allah ya ce arba'un la tajuzu fil adahi, dabba mai kala huɗu bata halatta ba a layya. Sai annabi ya faɗi illoli, mai kaza, mai kaza, mai kaza. To da wannan ake gane bambancin abincin yau da kullun da kuma abincin addini, ibada. To shi yasa Allah da ya ce halal ne mu ci abincinsu, yana nufin abincin yau da kullun. Domin shi abincin yau da kullun ana cin sa ne don biyan buƙatar yunwa, don kwaɗayi, amma shi wancan don bauta wa Allah ne. An yi yankan don a nemi kusanci ga Allah. Da haka shi yasa ma ba za a yanka ba sai abin da Allah ya ce a yanka, ga ƙa'idoji ga dokoki. An gane ko? Da haka kada mutane su cakuɗa biyu. Kar a zo a ce maka cin abincin Kirsimeti haramun ne, cin abin duk wani abinci da aka yanka don wata manufar da ta saba wa Allah cinsa haramun ne, hatta abincin maulidi.
Sosai.
Hatta kajin da bokaye suke sawa a yanka, bokaye ce a je a yanka ka, haramun ce, mushe ce, saboda an yanka ne don a kusanci wani gunki ko wani aljani, da haka haramun ne a ci wannan abin nan din. Shine Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Kar ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah ba akan yanka shi, domin fasikanci ne. To a nan ambatan sunan Allah, malamai suka ce ba wai kawai bismillah wajen yanka ba, manufar. Kar ku ci abin da manufar da yanka shi ko dafa shi ba ta Allah bace, ba wacce Allah ya yarda bace. Wa innahu lafisqun, domin ya zama fasikanci. Wa inna shayatin lawihuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaytanu suna yi wa masoyansu wahayi dan su yi jayayya da ku. Wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun, in kuka biye musu kuma kun zama mushrikai. Da haka abincin ibada ko abincin da aka dafa dan addini hukuncinsa daban, abincin yau da kullum kuma hukuncinsa daban. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin abincin Ahlul kitabi na yau da kullum, har na mushrikai ma na yau da kullum. Yanzu wani John ko wata Ijiyoma ta buɗe restaurant, sai ka je ka ci abinci na yau da kullum, ba ruwanka da waye yanka mata. Sahabbai sun tambayi Annabi, kuma abincin da suke dafawa akwai nama, ya ce ku yi bismillah ku ci, ba ruwanku. Kawai ku tabbatar da cewa dai ba mushe ba ne, ku tabbatar da cewa dai abin da ya halatta ku ci ne. Idan ana zargin suna yanka mushe, to ba za ka ci ba. In ana zargin suna yin miya da naman alade, to ba za ka ci ba. Amma rago ne kila a mahauta suka je suka siyo, inda kowane musulmi yake siyowa, amma kana da shakka ta yiwu musulmi ne ya yanka, ta yiwu ba yanka aka yi ba, murɗe masa wuya aka yi. To kai dai kawai kai bismillah, kar kai tambaya, a wuce wajen. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana komai bayani dalla dalla, sai ya ce wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat. Da kamammun mata cikin muminai, wal muhsanatu minal ladhina utul kitab, da kamammun mata cikin Ahlul kitabi, su ma halal ne ku aure su, da sharaɗin idza ataytumuhunna ujurahun, in dai kun ba su sadakin su, muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati aqdan. Kuma za a daura auren irin na musulunci za a yi, sai ta zo da a zo da waliyinta, kai ma ka zo da kanka ko ka turo wakilinka, a yi maganar sadaki. Idan suwa al'adar su ta arna giya ake bayarwa sadaki, kai ba za ka ba da giya ba, za ka gaya musu mu addinin mu ba a mu'amala da giya, ku dai gaya mun kuɗi in ba ku, to wannan ya halatta. Idan sun ce a coci za a yi, ka ce a mu ba ma zuwa coci, a dai samu wata mahaɗa, ba dole sai an zo masallaci ba, mu ma ba dole ne a ɗaura aure a masallaci ba, amma dai a samu wata mahaɗa. Mau'idukum yawmuz zinati wa an yuhsharu an-nasu duhan kenan. Makanan suwan, ij'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwan. To da haka Shehu yake cewa duk mutumin da ya yadda da shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, jarat alaihi al-ahkamu al-islamiyya, hukunce hukuncen musulunci za su gudana a kansa. Fayuna nakahu, za a yi auratayya da shi, ya aura a aura masa, ya a aurar ya aura. Wa ya ummu, kuma zai iya limanci, amma ba wai kawai dan ya iya kalmar shahada ba, a'a, in zai yi limanci kuma in ya cika sharuɗa me limanci. Domin kawai ka zama musulmi ba shine yake sa a naɗa ka liman ba, a'a, akwai wasu sharuɗa. Yana nufin in dai kalmar shahada ka tana nan bata warware ba, baka warware ta ba, kuma ka iya abubuwan da ake buƙatar liman ya iya, to zaka iya jan mutane sallah kuma za a iya binka. An gane ko? Ko da da bambancin mazhabobi. A da saboda zafin mazhabanci zaka samu 'yan Malikiya ba sa bin 'yan Shafi'iya, 'yan Shafi'iya ba sa bin 'yan Hanafiya, 'yan Hanafiya ba sa bin 'yan Hanabila. Wannan ya faru a ƙasashen Larabawa da yawa. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana ba da labari cikin ƙalubalen da ya gamu da shi na rayuwa lokacin da ya tashi. Babansa babban malami ne a mazhabar Imamu Abu Hanifa, kuma a masallacin da babansa yake sallah jam'i huɗu ake yi. ‘Yan Ahanab za su yi, in sun gama Malikawa su zo su yi, in sun gama Shafi'awa su zo su yi, in sun gama Hanabila su zo su yi. Ya ce wata rana sai babansa ya tafiya, sai ya zama shi ne zai wakilce shi, kuma shi bai yadda da wannan rarrabuwar kan ba, Na bambancin mazhaba. Kullum yana faɗa da wannan, sai ake ce to shikenan yanzu gashi shi zai yi limanci, bari mu ga suwa zai bi. To aka ga sai idan yayi nasa limancin kuma wani lokaci in sallah ta kubuce masa sai ya bi waɗansu ba 'yan mazhabar babansa ba. To wannan ma sai ya zame masa ƙalubale, aka ta kai shi suka wajen mahaifinsa, ai ya saba maka, ai kaza ai kaza. To da haka dai bambanci na fahimta, in dai kalmar shahada tana nan baya hana abu juna sallah. Inda ake kin bin wani sallah shine in kalmar shahadarsa ba ta nan, tana rawa, to ba za ka bi shi sallah ba. Kamar boka, ƙaulan wahidan ko yana zikirin la ilaha illallah kafuri ne, kalmar shahada ta ba ta aiki. Mai tsafi, an gane ko? Da ire-iren haka, kamar wanda yake da aƙidar kowa Allah ne, yan hakika, ko yana zikirin la ilaha illallah kafuri ne, domin yana warware abin da yake faɗa da bakinsa a aikace, ba za ka bi shi sallah ba. An fahimci wannan? Kuma wannan ba 'yan izala ne suka fara kawowa ba, bal 'yan izala ne suka zo suka jaddada abin da tuntuni musulunci ya faɗa. Amma da yawa za ka ga sufaye suna zuwa su yi ta shiririta suna ƙarya su ce wai 'yan izala su suka zo suka raba masallatai. Yanzu za mu ji inda Shehu ya faɗa, shehunnan ɗariƙa su suka ce kar abu na sallah. A littattafansu da yawa sun faɗa, duk mutumin da bai yarda da ɗariƙar Shehu Tijjani ba, yana musun Shehu Tijjani, ba abinsa sallah. Sun faɗi wannan. To anan ma Shehu zai kawo mana ire-iren wannan maganganu. To sannan mala ya ce wa tu'kalu zabihatuhu, Shehu ya ce kuma wanda kalmar shahadarsa guda biyu ta tabbata in yayyanka za a ci. Abin nufi wanda kalmar shahadarsa bata tabbata ba in yayyanka fa ba za a ci ba. Wa yarithuhu almuslimuna, kuma idan ya mutu musulmi za su gaje shi, tunda shi ma musulmi ne. Wa yarithuhum, kuma shi ma zai gaji ƴan uwansa musulmai da iyayensa in sun mutu, wanda akwai gado tsakaninsu. Wa yudfanu fi maqabirihim, kuma za a binne shi a makabartun musulmai in ya mutu. Ko da shi ɗan Ƙadiriya ne ya mutu, za a iya binne shi a makabartar musulmi, duk da kurakuransa, in dai kuskurensa bai kai ya fita daga musulunci ba, in dai ƙadiriyancinsa bai kai ya yarda da cewa Sidi Abdulkadir yana da kumfa ya kunu ba, irin yadda Allah yake da ita, tunda a cikin ƙadirawa akwai masu wannan aƙida, sun rubuta a littattafansu, kamar yadda Tijjanawa ma akwai masu wannan aƙidar, sun yarda Shehu Ibrahim yana da kumfa ya kunu irin yadda Allah yake da kumfa ya kunu, shi ya faɗa kuma suka yarda. A cikin Kwanakiriya ya ce kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. An gane ko? Ya ce wai Allah ya keɓance shi da gudanar da duniya, yadda Allah yake gudanar da duniya shi ma yana iya gudanarwa, ya sa ruwa ya sauko, ya sa dare ya zo da rana ta tafi da sauransu. In baka haihu ba ya baka haihuwa, in ka mutu ya tashe ka. Wai na ga wani mahaukaci wai zai kare wannan barnar da Shehu Ibrahim yayi, wai da cewa wai ai Annabi Isa ma ai yayi amfani da kumfa ya kunu, ya ce inni akhluqu lakum min ad-din ka hay'ati ad-dayr har zuwa ƙarshe, wai ayyukan Allah ai Annabi Isa ma yayi. To abin tambaya, shi ma Shehu Ibrahim din Annabi Isa ne? Banda baragada da sakarci, ana maka maganar annabi wanda nassi ne ya faɗa, Isa shi ya faɗa ko Allah ne ya faɗa? Aya Qur'ani muka san Isa ubri'ul akmaha wal abrasa, amma shi Ibrahim iskarsa kawai ya sha ya faɗa, ba aya ba hadisi.
Ba da lada.
To haka nan Sidi Abdulkadiri Amirul Jaishi Shehu Nasir Kabara a cikin diwaninsa da yayi na waƙoƙin Hausa na Sidi Abdulkadir ya ce Sidi Abdulkadir yana da kumfa ya kunu. Kaga shi Sidi Abdulkadir ba shi ya faɗa ba, bambancin kenan, gaya masa aka yi. Wanda ya faɗa tazararsu da shi ta kai shekara 1000. Domin Sidi Abdulkadir an yi shi ne hijira tana da shekara 600 zuwa 7. Amma shi ku Amirul Jaishi kwata-kwata bai wuce shekara 30 ko in yayi da yawa ya kai 30 da wani abu ba da mutuwa ko? Ina jin 1996 ya rasu. 1996 ya rasu. To a waƙoƙin da ya yabi Sidi Abdulkadir ya ce yana da kumfa ya kunu, yana aiki da kumfa ya kun. Amirul Auliya yake tun azal, halarar amawa agun da ba mai ja da shi da ita. Ya ce gurgu tsaya ya tsaya, ya tashi gabansa ya yi tafiya ya zabura ko ina da ina. Kana a kananka ko Katsina, idan ka tashi kai magana zaman bagada da baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina.
Wai ƙashin kaza da an ka dafa ya tara ƙashinta don sharafi, ta tashi saboda shi ta ɗafe gare shi maɗan farar masana. Kun san kafin bayyanar Izala, Ƙadiriya da Tijjaniya competition ake mai zafi. Duk abin da shehun Ƙadiriya ya ce yana da shi, shehun Tijjaniya sai ya ce yana da shi. Competition ake. To shine Shehu Ibrahim ya ce yana da kumfa ya kuno saboda ya ji almajiran Shehu Sidi Abdulkadir sun ce shi ma yana da kumfa ya kuno. To amma bisa ga ɗariƙar adalci, shi Sidi Abdulkadir ba shi ya ce yana da shi ba, kuma wanda ya ce masa yana da shi tazararsu ta fi shekara 500. Sidi Abdulkadir ya bar duniya da sama da shekara 500 ko 800 ma sannan shi ya zo duniya. To kaga ba za ka ɗauki ƙazantar ka ɗora wa Sidi Abdulkadir ba, da a littafinsa ka gani shi ma sai ka kama shi da abin. A ba shi ko Shehu Ibrahim a littafinsa aka gani, da bakinsa ya faɗa. Ya ce in ya ce kun ya kun bila taswifi, da ya ce abu kasance abin zai kasance ba ɓata lokaci. Wai irin yadda Allah yake cewa inna ma amruna idza aradnahu an naqula inna ma amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Inna ma qawluhu idza arada shay'an ay yaqula lahu. Inna masala Isa inda Allahi kamasali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. To shi ma yana da kun fayakun. To kaga duk batijjanin da ya yadda da wannan kafiri ne, ko yana la ilaha illallah kakka bi shi sallah, domin mushriki ne, yana hada Allah da wani. Haka duk kadiran da ya yadda da waccan aqida cewa wai Sidi Abdul Qadir yana da kun fayakun, wallahi kafiri ne, kar ka bi shi sallah. In kuma ka sani ka bi shi sallah baka da sallah, daidai kake da wanda ya bi fafaro masalla, daidai yake da wanda ya bi fafaro masalla. An gane ko? To da haka Shehu ya ce wayarithuhum, shi ma zai gaji musulmi ƴan uwansa waɗanda akwai gado tsakaninsu, wa yudfanu fi maqabiril muslimina, kuma za a binne shi a makabartun musulmai. Yace walidhalika qala Abdussalam ibn Ibrahim al-Laqani. Shehu ya ce shi yasa ne Malam Abdussalam ibn Ibrahim al-Laqani ya faɗa. Shi wannan bawan Allah dan ƙasar Misra ne, kuma sufi ne, kuma bamalike ne. An haife shi hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 971. Ya rasu hijira tana da 1078. Daidai da a lissafin kalandar Bature an haife shi 1564, ya rasu 1668. Sufi ne, bamalike ne, ɗan ƙasar Misra ne. To bari ku ji me zai ce. Fi sharhi Jawharatit Tauhid, a cikin littafin sharhin Jawharatut Tauhid, sunan littafin Ithaful Murid fi sharhi Jawharatit Tauhid. Kun ga dai sufi ne ko? Kuma dan mazhaban Malikiya ne. Amma bari ku ji. Yace al-imanul kafi fi dunya, shi imani wanda yake isar mutum a mu'amalarsa ta duniya, al-iqraru faqat, shine tabbatarwa kadai. Ka tabbatar da abin da kalmar shahada ta tabbatar, to wannan ya ishe ka mu'amala ka da mutane a duniya. Za su yi mu'amala ta auratayya da kai, ma'ana musulmi kenan. Za su ci yankanka, za su aura daga wajenka, za ka aura daga wajensu. In ka mutu za su ci gadonka, kai ma za ka ci gadonsu, za a binne ka a makabartar musulmai. Furta kalmar shahada ta zahiri ita take ba wa mutum lasisin musulmi su yi wannan mu'amalar da shi. To yanzu ya rage tsakaninka da Allah, shi kuma Allah zuciya yake kallo. Idan da gaske ne har zuci ka faɗa, to wannan kuma ya ishe ka har tsakaninka da Allah. Amma mu mutane abin da yake na zahiri kawai aka ce mu mu'amalanci junanmu da shi. Haka wannan bawan Allah ya faɗa kuma haka ne. Sai ce faman aqarra, duk wanda ya tabbatar da kalmar shahada, jarat alaihi al-ahkamul islamiyyatu fid din, hukunce hukuncen musulunci za su yi aiki a kansa a addinance. Sai ce walam yuhkam alaihi bi kufrihi, ba za a ce da shi kafiri ba, illa idza iqtarana bi qaidin, sai dai in ya hada da wani dabaibayi ya dullu ala kufrin, wanda yake nuna kafirci. Ashe kenan mutum zai iya zamowa yana kalmar shahada amma tare da haka kafiri ne. Gashi sufi ne ya faɗa. Shine kamar misalin da muka faɗa, mutum yana wuridin la ilaha illallah amma ya ce kowa Allah ne.
Yana wuridin la ilaha illallah, amma ya yadda waɗansu daga cikin mutane suna tarayya da Allah cikin wani abu nasa. To kaga ya warware ta. Iqtarana bi qaidin, yana faɗan la ilaha illallah amma ya haɗa ta da wani dabaibayi. Sai ce kas sujudi li sanam, kamar yi wa gunki sujjada. Kana la ilaha illallah kuma kana yi wa gunki sujjada. To kaga wannan ko shakka babu la ilaha illallah ba ta aiki. Shine Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan su ko sun ce sun yi imani da Allah, zaka samu suna shirka. To ashe kenan imani da Allah nasu ba zai amfanar da su komai ba, domin shirka ta warware shi. Walidhalika qala ash-shaykh as-Sunusi fi al-Kubra. Haka nan Sheikh Sunusi shi ma sufi ne, ya faɗa a cikin littafin al-Kubra, ya ce fa innaha fil akhirati ghairu mukhallisa. Haƙiƙa irin wannan kalmar shahadar, irin wannan imanin a lahira ba zai tseratar da mai shi ba. Wa qala fi sharhihi, kuma ya faɗa a cikin sharhinsa har ila yau, sharhin al-Kubra ɗin, dimna kalamihi hadha, tare da wannan maganar tasa a haɗe faɗe su fil umdati wa sharhiha, a cikin littafin al-Umda da kuma sharhin Umda ɗin, ya ce wa amma fi dunya, amma ita kalmar shahada wacce mutum ya faɗe ta a zahiri a duniya kuma ya tabbatar da ma'anarta, fa mabna ahkamiha ala zawahiri, hukunce hukuncenta ana gina su akan zahiri ne. Walidhalika qala aidan, Shehu ya ce shi yasa ma ya sake faɗa fi sharhil Wusta, a cikin sharhin littafin al-Wusta, ya ce innal insana bi itibari nafsihi, shi dai mutum a kankin kansa, fa huwa a'rafu biha, yafi kowa sanin kansa. Wala yus'alu anha ghayruhu, kuma ba za a tambayi wani akan ka ba, kai za a yi wa tambaya a kankin kanka. Yanzu a lahira wani ba zai aiki kuma wani ya amsa tambaya ba, wani ba zai aiki kuma wani in na lada ne ya karɓa ladan, ko in na zunubi ne ya sha zunubin ba. A'a, wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa amma al-insanu bi itibari ghairihi, ya ce shi ko mutum dangane da waninsa, fa hadduhu al-jahlu bi hali damirihi, rabanka shine baka san me ke zuciyarsa ba. Abin nufi shi dan adam yafi kowa sanin kansa, ɗaya kenan. Sannan duk wanda ba kai ba to baka isa kai masa hukunci dangane da abin da ke zuciyarsa ba. Abin da kake iya masa hukunci shine abin da ya bayyana na zahiri. An gane ko? Dan kada wani ya zo ya ce maka to ka duba zuciyarsa ne. Da daman ni ba zuciyarsa nake magana akan ta ba, zahirinsa nake magana. A zahiri ne ya ce kowa Allah ne, shine ni kuma nace kafiri ne da wannan. A zahiri ne ya ce Shehu wane yana da kumfa ya kunu, ni ma nace kafiri ne a zahiri, saboda a dalili na zahiri duk wanda ka daidaita shi da Allah ka zama me? Kafiri. Fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. To da ka shi mutum ba za ka yi masa hukunci dangane da abin da ke zuciyarsa ba, da abin da ke zahiri nasa kake masa hukunci. Wa adamil jazmi fi haqqihi bi shay'in bi itibari ma fi nafsi al-amri, kuma ba za ka yanke masa wani abu ba dangane da shi a nan take, illa an yashhada shari'u alaihi salatu wassalam, sai dai in fa annabi ne amincin Allah ya ƙara tabbata gare shi yayi masa shaida. Domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya cewa ƙarya ne abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, domin shi Allah subhanahu wataala yana iya sanar da shi abin da ke cikin zuciyar mutum. An gane ko? In Allah yana so ya sani sai ya sanar da shi. Fi ahadin bi shay'in, game da wani dangane da wani abu. Shi yasa zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai da yawa shaida dangane da abin da ke cikin zukatansu. Na farko ya musu shaida da aljanna, wanda baka shaida da cewa wani dan aljanna ne sai ka san me ke cikin me zuciyarsa na gaskiya. An gane ko? Na farko kenan. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shaida ga wasu daga cikin mutane, ya ce wane ko bai musulunta ba ba zai saba wa Allah ba. Ma'ana saboda Allah subhanahu wataala ya masa ɗabi'u kyawawa. Domin akwai mutumin da zaka ga rabon musulunci ne kawai bai da shi, amma yana da kyawawan me ɗabi'u. Duk wani ɗabi'a da ka sani ta musulunci yana yi, ya mafi da yawa daga cikin musulmai. Ya fi su alƙawari, ya fi su tausayi, ya fi su karamci, ya fi su kyauta, ya fi su kamewa gabaran haram na ci ko na sha ko na mu'amala auratayya. Ana samu da yawa cikin kafirai masu wannan.
To da haka manzo Allah sai ce wani bai da rabon musulunci, amma duk wasu ɗabi'un musulunci Allah ya bashi. Wannan kuma wata hikima ce ta Ubangiji, ya baka duk ɗabi'u kyawawa amma ya hana maka rabon imani, shi kuma imanin sai da shi za a shiga aljanna. An gane ko? Da haka ya ce falyuqta lahu bidhalika fi nafsi al-amri. Daka idan annabi ne ya ce wane kaza ne, to kai ma ka iya faɗa. An gane ko? Sai ka faɗa yanke nan take. Idhillahu wa rasuluhu a'lamu, domin Allah da manzonsa su suka fi kowa sani. Daka in Allah ya ce kaza, magana ta ƙare. In manzo Allah ya ce kaza, magana ta ƙare. Amma in ba Allah ba, ba annabi ba, game da abin da ya shafi zukatan bayi, ba wanda ya isa ya hukunci akan haka, babu. An gane ko? Da haka sai dai kai hukunci da abin da ya bayyana na zahiri. Thumma qala, sannan ya ci gaba da cewa, yana nufin allaqani, ya ce falaisa lana an nusi adh-dhanna bi imani ahadin minal muslimina, ba za mu muna na zato ba ga imanin wani daga cikin musulmai, amiyan kana aw ghairahu, gama gari ne shi ko wani gama gari. Idhil ma'rifatu mahalluha alqalbu, domin sani na tabbas a cikin zuciya yake. Allahumma, ya ce ya Allah sai dai illa an yadhhara ala lisani imri'in ma yadullu ala ma kamuna fi damirihi min al-aqaid al-fasida, sai dai fa idan mutum yayi barin zance, yayi da baka, ya faɗi wata mummunar aƙidar da da a zuciya yake ɓoye ta, amma yanzu sai Allah ya matsu bakinsa sai aka ji, to daga nan sai a yi masa hukunci da ita. Yanzu a cikin ƴan faira mutum nawa aka samu wanda suka zagi annabi? Da yawa. Mu mutanen Kano shaida ne ko? Abdul Inyas a cikin garin Kano ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi a bainar jama'a dan ya yabi Shehu Ibrahim. Dan ya yabi Shehu Ibrahim. Kuma in an ce maka sun fi girmama su akan annabi, in sun fi girmama waliyansu akan sahabbai, sai su ce ƙarya ake musu. Yanzu yanzu nan duk wanda yake bin social media, ina jin daga jiya zuwa yau ana ta maulidin Shehu Tijjani. Kaga asali dai maulidi annabi ake cewa akewa, to amma yanzu ana na Shehu Tijjani, za a zo kuma a yi na Shehu Ibrahim nan gaba. Ka taba jin sun yi maulidin Abubakar? Ka taba jin sun yi na Umar? Ka taba jin sun yi na Uthman? Ka taba jin sun yi na Ali? Amma in ka ce da su kun fi son wa'annan akan wa'annan, sai su ce maka a'a. To amma aiki ya nuna haka. In dai soyayya ce take sa ai maulidin, sai kuka yi wa Shehu Tijjani ba ku yi wa Abubakar ba, me yake nunawa? Kun fi son sa. In dai maulidi soyayya ce take sawa, sai kuka yi wa Shehu Ibrahim ba ku yi wa Umaru ba, ba ku yi wa Usmanu ba, ba ku yi wa Aliyu ba, ba ku yi wa Fadima ba, ba ku yi wa Hassan da Husaini ba, ya nuna kun fi son wa Shehu Ibrahim a kansu. Wannan shine muqtadal hal, shine abin da zahiri ya nuna. Duk wani kwane-kwane da za ku yi ƙarya ne. In kun ce a zuci kuka fi so, wannan tsakaninku da Allah. Amma mu daman maganar zahiri muke, ba maganar zuciya muke ba. Mu magana abin da ya fito fili na aiki muke amfani da shi. Sai dai in kun ce shi maulidin ba yana nuna soyayya ba ne, to wannan kuma wani abu ne daban wanda na san ba za su faɗi haka ba. To da haka laƙani yake cewa idan mutum Allah ya matsi bakinsa sai ya faɗi wata mummunar aƙida da take zuciyarsa wadda da baya faɗarta, baya so a sani. Yanzu duk abin da 'yan haƙiƙa suke yi akwai shi a ɗariƙar Tijjaniya. Shehunnan Tijjaniya ba faɗa suke da 'yan haƙiƙa ba. Abin da suke cewa 'yan haƙiƙa, kun yi kuskure na bayyanawa. Domin wai sirri ne Shehu Tijjani ya bayar, ya ce a ɓoye, kar a bayyana sirri. Duk wannan zagin Allah da zagin manzan Allah da yin kafirci da suke yi, laifin shine kar ka yi a fili. Inda za ka yi ta yin kayanka a ɓoye ko tsakaninka da arifai, sun ce ba matsala. Shi yasa za ka ga kamar yadda muke faɗa, ya gagara shehunnan manya su fito su yi musu faɗa. Har ma su da yawa almajiran suna cewa duk wanda ya isa ya ce wannan abin ba a ɗariƙa yake ba, su zo a zo a yi muƙabala. Kuma ta gagara a zo a yi muƙabala saboda za a ji kunya. To da haka a nan laƙani ya ce falwajibu hina izin, idan Allah ya matsu bakin mutum ya furta wata gurɓatacciyar aƙidar da ke zuciyarsa, to a wannan lokaci wajibi akan sauran musulmi ayyutalattafa fi ta'alimihi. Idan jahilci ne yasa ya faɗa, To a bi shi sannu sannu har a fahimtar da shi. Wa mu'adatihi bima amkana, kuma a kiyayya da shi gwargwadon iko. An gane ko? Ma'ana a ƙi shi gwargwadon wannan mugunyar aƙidar tasa. In akwai jahilci a tare da shi kuma a ci gaba da sanar da shi. To amma idan an tabbatar ba jahilci ba ne, son zuciya ne, fanɗarewa ce, to wannan sai a ja layi kai da shi. Ina fata an gane. Intaha mulakkasan bi ikhtisar, Shehu ya ce zancen ya tike a nan a taƙaice. Sai ce fa in qulta, idan ka ce hadha an-nazaru alladhi yajibu 'ala al-mukallafina fi qawli man yaqulu bi wujubihi, wannan bincike na a samo dalilai da hujjoji don tabbatar da tauhidin Allah, idan ka ce yin hakan wajibi ne akan baligai, amma a wajen maganar waɗanda suka ce hakan wajibi ne a haƙƙin wanda yake ba ami ba, to sai Shehu ya ce hal huwa ala ɗariƙil ammati, shin yin hakan ga waɗanda suke gama gari ammawa shi ma, au ala ɗariƙil mutakallimina, ko kuma yin hakan wajibi ne amma a hanyar mutakallimin. A nan abin da Shehu yake nufi da amma yana nufin alfuqaha al-usuliyun. A wajen tabbatar da dalilai a shari'a akwai hanya guda biyu. Akwai abin da ake kira da ɗariƙun nazari ko a ɗariƙatun nazariya, ko a ce ɗariƙul fuqaha'i, an gane ko? Akwai kuma a ɗariƙatul kalamiyya ko ɗariƙul mutakallimina. Idan aka ce ɗariƙul fuqaha ko a ɗariƙar nazariya, ana nufin waɗanda suke dogaro da dalili kai tsaye wajen tabbatar da hukunci ko rusa shi a shari'ar musulunci. Yanzu idan ka ce Allah ɗaya ne, to me dalili? A ɗariƙul mutakallimina shine sai a amfani da ƙwaƙwalwa. Shin a hankalce zai yiwu a ce Allah ɗaya ne? Su hankali suke bawa ƙarfi wajen tabbatarwa ko korewa. To amma ɗariƙul fuqaha, ɗariƙatun nazariya, shine sai a koma dalili na Ƙur'ani ko na hadisi. Allah ɗaya ne saboda ya ce qul huwallahu ahad, magana ta ƙare. Amma su kuwa sai an yi falsafanci. Eh, zai yiwu a ce Allah ɗaya ne, to in an ce ɗaya ne to kenan kaza ne, to kenan kaza ne. To wannan shi ake kira da ɗariƙul mutakallimin. An gane ko? Kalmar mutakallimin nisba ce ilal kalam, dangantuwa ne zuwa ga alkalamu. Kalamu shine magana. To mutanen da suke da yawan surutu wajen tabbatarwa ko korewa, musamman a masailul aqdiyya, mas'aloli na aqida, irin mu'tazilawa, irin asha'ira, irin maturidiyya da sauransu. To Shehu yake cewa idan wannan abin da muka faɗa cewa mutum ya san Allah da dalili wajibi ne, ba wai ya san shi ba dalili ba, to a wani salo ko a wani tsari? A tsarin masu kafa hujja da ƙur'ani da hadisi don tabbatarwa da Allah sifofi, ko a tsarin masu amfani da hankali don tabbatarwa ko korewa? Shine Shehu ya tambaya anan. Sai ce qultu, amsar ita ce, qultu nace kai, fal jawabu, amsar ita ce, annahu ala tariqil amma la tariqil mutakallimina. Wannan akan hanya ta malaman fiqhu, malaman usulu, masu tabbatarwa da Allah sifofi da hujjoji da dalilai, ba da kankin kai da molanka ba. Qala Shaykh Sunusi fi Nuri Sa'ada. Shaykh Sunusi ya faɗa a cikin littafi mai suna Nuru Sa'ada. Kalmar Sunusi dangantaka ce, an gane ko? Ba suna ba ne ba. Kamar ka ce ba Kano, aga ba Kano ba suna bace, dangantaka ce. Ba Zazzagi ba suna bace, dangantaka ce. An gane ko? Ko ka ce ba ɗan Afirka ko Bature, an gane ko? To a nan Shehu yana kawo su nisbar mutumin amma bai kawo sunansa ba. To waɗanda ake kiransu da Sunusi, Sunusi, Sunusi suna da yawa. Mana dangantaka ce zuwa ga wani gari, kuma 'yan garin suna da yawa. To sannan littafin Nuru Sa'ada na iya bincike in gano wani littafi ne, babu shi a intanet gaba ɗaya. Wani littafi ne Nuru Sa'ada? To da mun gano littafin za mu gane wani Sunusin Shehu yake nufi. To dai ya ce ƙala Shehu Sunusi. Shehu Sunusi ya ce fi Nuri Sa'adati, cikin littafi mai suna Nuru Sa'ada, ya ce yushtaratu ma'rifatu nazari ala tariqil mutakallimin. An sharɗanta Sanin hujjoji amma a hanyar mutakallimina, masu tabbatarwa da Allah sifa ko su kore da kankin kansu, ba da dalili na nasi ba na shari'a. An gane ko? Sai ce wa fi sharhil Kaukabi lissiyuti, a cikin sharhin littafin Alkaukab na Imam Suyuti ya ce wa qad kana Shaykhu Diyauddin Alqarni, Shaykhu Diyauddin Alqarni ya kasance lahu lihiyatun tawilatun ila qadamaihi, yana da gemu mai tsawo, gemun da har yana taɓa ƙafafuwansa. Fa idza rakiba, idan ya hau doki, tafarraqa firqataini, sai ya raba gemun gida biyu ya tsaga shi. Fa kullu man ra'ahu min al-awami, duk wanda ya gan shi daga cikin gama garin mutane, ya kulu, sai ya ce subhanal khaliq, tsarki ya tabbata ga mahalicci. Fa yaqulu, sai shi kuma ya ce ashhadu annal awama mu'minuna bin nazari, na shaida lalle gama garin mutane sun yi imani ta hanyar nazari, ma'ana ta hanyar tabbatar da hujja da dalili. Yace li'annahum, domin su, yastadilluna bis sun'ati ala sani'i, a nan sun kafa hujja ne da aikin Allah dan su gano Allah. To a nan mu dawo a gurguje. Shi wannan labari shehu yake bayarwa fa ba ca yake hakan daidai ba ne ko ba daidai ba ne, mu fahimta tukuna. Shin a shari'a ya halatta gemu ya zo kar? Bai halatta ba, wasa ne wannan. Ƙololuwar inda ake so gemun ka ya kai shine kamu ɗaya, kare wuce haka. Da annabi da sahabbai suna datsa duk abin da ya ƙasa ne na kamu ɗaya da gemun su. Amma za ka ga da yawan mutanen Indiya, mutanen Pakistan, sai ga gemu har yana jan ƙasa. To kaga sai ya zama gemun ƴan gambara, wasa suke da shi kawai. Wannan ba daidai ba ne. Shehu a nan ba ya kawo ba ne dan ya tabbatar da yin hakan daidai ne ko ba daidai ba ne. Wani mutum ne yana da gemu, gemunsa har yana jan ƙasa. To idan zai hau doki sai ya raba gemun gida biyu, sai ya hau, ya zubar da gefe can, ya zubar da gefe can. To mutanen gari in suka gan shi, su kuma sai su rinka mamaki, su rinka kai, tsarki ya tabbata ga Allah. Ma'ana Allahn da ya yi shi da wannan halittar, girma ya tabbata gare shi. Kaga sun lura da aikin Allah, suka yi me? Suka girmama Allah. To kaga nan su ba wai wata hujja ce suke da ita ba ta Ƙur'ani ko ta hadisi wacce ta dasa musu girman Allah yanzu a zuciya. Ayyukan Allah suka kalla sai suka gane me? Girmansa. To wannan kaga a tsari na mutakallimuna kenan, ba a tsari na fuqaha'u ba, ba a tsari na at-tariqatun nazariyya ba. Domin a ɗariƙatun nazariya baka cewa a ko a sai da nassi. Amma su ku a ɗariƙatul mutakallimina kana kallon nature da yanayi da wasu abubuwa, wannan kaɗai sai ka kafa hujja da shi akan akwai ko a'a. To amma duk da haka duk hanyoyin guda biyu suna da ranarsu, kowanne shari'a tana so, amma wacce tafi ƙarfi? Ta farkon. Kafa hujja da abin da Allah ya ce ko abin da Annabi ya ce ya fi ƙarfi sama da kafa hujja da abin da kai ka gano da ƙwaƙwalwarka, saboda ƙwaƙwalwarka za ta iya ha'intarka. Kuma akwai abin da ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa baka kyakkyawan lissafi ba da shi. Yanzu akwai waɗanda suka ce da ƙwaƙwalwa za su gano Allah, amma a ƙarshe kuma ƙwaƙwalwar tasu sai ta nuna musu babu Allah. Akwai wanda suka ce da ƙwaƙwalwa za su gano sifofin Allah, a ƙarshe sai suka rinka korewa Allah sifofi. An ce Allah yana magana, sai su hau, to in yana magana to da wani yare yake magana, to ya maganar take? A ƙarshe sai suka ce kai ba zai yi magana ba. Dan su in sun ce yana magana to su suna ganin sun kamanta shi da mutane, kuma sun wa Allah ƙabila, sun wa Allah yare, sun wa Allah ɓangare. Yanzu idan ka ce Allah yana magana kuma da larabci, to yanzu ka ce Allah ba larabe ne su a wajensu. A'a, Allah yana magana da kowane yare, duk da yaren da ya yi magana maganarsa ce. Ina fata an gane. Allah ya yi magana da yaren Ibraniyanci, shine yaren Attaura. An gane ko? Ya yi magana da yaren Siryaniyanci, shine yaren Annabi Ibrahim, yaren Kan'ana. Kuma ya yi magana da yaren Banu Isra'il, yaren Linjila, kuma ya yi da Larabci, Ƙur'ani. Kuma akwai littattafan da yawa da Allah ya saukar da wasu yarurrukan ba mu ma san su ba, bai ma faɗe su ba. Kuma da yaren mutanen yayi magana da su. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Allah ya ce ba mu turo wani annabi ba face da yaren mutanensa. In littafi za mu saukar sai mu saukar da yaren.
Shi ma annabin ɗan yaran, li yubayyana lahum, dan ai musu bayani dalla dalla su fahimta. Da Allah zai aiko Bahaushe, to da da Hausa zai zo, da zai saukar masa da littafi da yaren Hausa zai saukar masa. Da haka shi Allah yana jin kowane yare, yana iya magana da kowane yare, domin shi ne mahaliccin kowane yaren. Don haka cewa yana magana ba yana nufin ka keɓance shi da yare ba. Amma su sai suka ga cewa to in an ce Allah yana magana, to kenan duk da yaren da Allah ya magana Allah ɗan yaren ne, wal iyazu billah, ba haka ba ne. Kaga wannan hankali ne ya samu matsala a nan. To haka ne in an ce Allah ya daidaita akan al'arshi, sai su ce ah, to idan an ce Allah ya daidaita akan al'arshi, to kafin yayi al'arshin kuma a ina yake? Ma'ana yanzu da kwakwalwarka zaka gane kawai ya daidaita akan al'arshi, abin da ya so ka sani kenan. Kuma al'arshin nan halittarsa ce, tana da farko, da ya halicce ta ya ce ya daidaita akan ta, kan ya halicce ta yana nan, ita kuma ba ta nan, a ina yake bai so ka sani ba, ba ruwanka da wannan. Saboda kai kana da limit abin da zaka sani game da Allah. Shi Allah ne yake sanin komai game da kai, amma kai baka isa ka san komai game da shi ba. To idan mutum ya fahimci wannan sai ya zauna lafiya. Amma an ka ce kawai da tsantsagwaran hankali zaka rinka lissafe lissafe, to sai ka rikitar da kanka, a ƙarshe sai ka shiga ruɗu. Ina jin kwanan nan kun ga wani kirista ko wani ne yake wa kiristoci tambaya, waye Allah? Aka ce Jesus ne Allah. Jesus ɗin ɗan Mary? Eh. To wace ce baba Allah? Allah bai da baba. Ah, to ai Jesus kuma Mary ce babarsa. Yanzu Jesus yana ina? Jesus yana sama. A ina Allah yake? Allah yana sama. Ah, Allah nan dai wanda aka ce shine Jesus, eh. To in haka ne Allah nawa ne a sama? Tambayar da kiristoci ba za su yi amsa ta ba. To kaga saboda da ƙwaƙwalwa aka ba su amsa, su ma kuma lissafin na ƙwaƙwalwa ne. Da haka ƙwaƙwalwa tana da gajiyawarta, tana da gajiyawarta. Amma in ka ɗauki hujjarka da dalilinka shine kawai Allah ya ce, to ya gama ma. Me yasa ka ce Allah ya daidaita akan al'arshi? Saboda ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Maganar kan yi al'arshi ina yake ba ruwana da wannan, bata shafe ni ba. Me yasa ka ce Allah yana magana? Saboda ya ce wa kallama Allah Musa takalima. Da wani yare magana? Ba ruwana da yaran, ban san shi ba, kawai dai yana magana. Yaya magana take? Ba ruwana, ni dai yana magana. Ba a fahimta, ƙarya ne, ana fahimta. Gashi Qur'ani maganar Allah ce kuma an fahimta. Babu harafi, babu wasali, babu ƙarya ne, duk Qur'ani akwai waɗannan. Ina fata an gane. Amma sai su ce to in ka ce Allah yana magana, kenan ka tabbatar wa Allah da baki, saboda shi a tunanin ɗan adam ba a magana sai da me? Ƙarya ne, kuma ba haka ba ne. Allah ya tabbatar wa da bishiyoyi magana, baki ne da su? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kowa ne masa tasbihi. Amma kai ka san bishiya ba baki ne da ita ba, irin dai naka ba ta da shi. Amma kuma Allah ya ce tana tasbihi, ashe kenan magana ba sai da baki ba. Hannuwa za su yi magana a lahira, baki ne da su? Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. To kaga in ka ce sai da baki yake magana, hannunka da zai yi magana baki ne da shi? Ba baki ne da shi ba. Da ka cewa Allah yana magana baya nuna an tabbatarwa da Allah baki. Cewa Allah yana so baya nuna an tabbatar masa da zuciya. Domin akwai wanda suka ce ba za a ce Allah yana so ba, a in ka ce yana so kenan ka tabbatar masa da zuciya, saboda su a tunaninsu soyayya a zuci take, in ba zuciya ba soyayya. To ba haka ba ne ba. Ina fata an gane. Manzo Allah ya tabbatarwa da dutsen Uhud soyayya, kuma dutsen Uhud zuciya ce da shi irin ta mutum bai da ita. Manzo Allah ya zo wucewa ya kalli dutsen Uhud ya ce haza Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Wannan dutsen Uhud kenan yana son mu muna son sa, haka annabi ya ce. Kuma manzo Allah ya gaya wa sahabbai a Madina ya ce na san wasu duwatsu a Makka tun ba a aiko ni annabi ba, in dai zan wuce sai sun gaishe ni. Manzo Allah yana ji, Allah ya buɗe kunnensa saboda jarumta bai taɓa tsorata ba. Yanzu kai ne ƙofar ɗakin ka tace sannu da zuwa Alhaji, in ka rintuma a guje ba za ka dawo gidan ba sai dai. Amma manzo Allah saboda jarumta ya ce duwatsu in na wuce ta Makka sukan yi min sallama, sukan gaishe ni. Kaga kuma ba baki ne da su ba. To da ka tabbatarwa da Allah sifofinsa da duk abin da ya tabbatarwa da kansa a bisa ga tsari na malaman fiqhu, kamar yadda ake faɗa ɗariƙul fuqaha ko ɗariƙul annazar ko a ɗariƙatun nazariya ya fi akan ɗariƙul mutakallimina. To.
To amma duk da haka ba rushe wai ɗariƙul mutakallimina ake ba, a'a, amma inda suka yi kuskure sai a gyara musu. Ko shakka babu ayyukan Allah suna nuna akwai Allah, domin shi da kansa wani lokaci yana kafa hujja da ayyukansa don mu yarda da shi. Shi yake saukar da ruwa daga sama, saukar da ruwa daga sama ai aikinsa ne, da haka da aikinsa zaka yarda akwai shi. Ba wani kamfani, ba wata duniya, ba wata ƙasa da ta taɓa tutiyar ita take ruwa, babu. Allah shi yake ta faɗa, shi yake wannan, kuma ba a samu wanda ya ƙaryata shi ba. Kaga wannan ya nuna akwai shi. Allah shi yake fito da rana ya faɗar da ita, ya zo da dare ya tafi da shi. Wannan Ubangiji ya yi da'awar wannan. Abin da yake so mu lura da wannan, mu yadda akwai shi, kuma mu san ikonsa. Shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake fitar da tsirrai. Duk wannan ayyukansa ne yake gaya mana don mu yadda da shi kuma mu san ikonsa. Ina fata an gane. To amma wannan ba shi ne asalin madogara ba. Madogara shine imanin da kake da shi da nassin da Allah ya faɗa cewa akwai shi, shine asali. Bayan wannan sai kuma ka rinka kallon waɗannan suna ƙara maka yaƙini. To amma ka ce za ka shura wa'yancan ayoyin da suka ce wa ilahukum ilahun wahid, qul huwallahu ahad, Allahu la ilaha illa huwa, duk ka ce kai wannan ba su ba ne, kawai a gwada hankali, to zaka kai inda ba za ka samu amsa ba, zaka kai inda zaka tike. Ina fata an gane. To wannan shine.
Allah ya ba da lada.
Shehu ya ce intaha bayanu ɗariƙi sunnatil muhammadiyyati fi babil imani. Hanyar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen tabbatar da imani ta tike a nan, ko bayanin ta ya tike a nan, min jihati usulihi, ta fuskar shika-shikan shi imanin ko tushen imanin, la min jihati furu'ihi, ba ta fuskar rassan imani ba. Imani yana da tushe, yana kuma da reshe. Manzo Allah ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani yana da reshe 70 da yan kai. Ma'ana kaga kamar bishiya ce, tana da me? Tana da rassa, kuma rassanta sun kai 70 da yan kai. Sai manzo Allah ya ce a alaha, reshen da yafi kowanne sama a bishiyar imani, la ilaha qawlu la ilaha illallah, shine faɗan la ilaha illallah, shine reshen da yafi kowanne girma. Wa adanaha, reshen da yake na ƙasa kuma, imadatul adha anit tariq. Kaga wani abin da zai cutar da mutane a hanya ka ɗauka ka kawar, shi ma reshe ne daga cikin rassan imani. Ma'ana imani yana sa irin wannan aikin. An gane ko? Shehu ya ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahihi indak. Allah ka datar da mu, kai mana gaman katari wajen bin sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehu ya ce dan alfarmarsa a wajenka. Wannan shine ƙarshen wannan fasali. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.